Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya zargi shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu akan yunƙurin tada husuma. Shugaban na Turkiyya ya ayyana cewa shugaban Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu na yunƙurin tada husuma tare da zargin ƙasar akan furta waɗansu kalamai na ƙiyayya akan ƙasar Turkiyya. Firaministan na ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ayyana cewa ƙasar Turkiyya ba za ta amince ta miƙa rubutun Silver Epigraph, wanda ya kasance garin kakanninmu, ga waɗanda suka kasance masu zubar da jinin Falasɗinawa a yankin ƙasar Isra'ila. A yayin gudanar da wani babban taron na Teknofest, babban taron fasaha a ƙasar Turkiyya, shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya faɗa cewa Firaminista Netanyahu yana caccakan mu ne saboda ban ba shi gadon kakanninmu ba. Muna tabbatar muku da cewa ba za mu ba ku rubutun Silver Epigraph ba, kai ko da ƙaramin dutse ne ba za mu ɗauka mu mallakawa, ba za mu ɗauke shi daga yankin Urushalima mu mallaka muku ba. An bayyana dai cewa rubutun Silva yana daga cikin manya-manyan rubutun Ibraniyanci da ke gidan adana kayayyakin tarihi na yankin Istanbul, wanda ya kasance an ayyana shi a matsayin babban abin tarihi daga daular Usmaniya. An shirya taron Teknofest ne ƙarƙashin gidauniya ta T3 tare da manyan masana'antu a ciki da wajen gida na ƙasar ta Turkiyya. An shirya bikin Teknofest ne ƙarƙashin jagorancin masana'antu tare da manya-manyan kamfanonuwa a cikin gida da waje na ƙasar ta Turkiyya tare da wata ƙungiya da aka ayyana sunanta da T3. Kuma ana gudanar da bikin ne daga ranar 17 zuwa 21 ga dukkan wani watan Satumba a cikin gidan na ƙasar Turkiyya a babban filin tashi da saukar jirage da ke Istanbul, wanda aka ayyana sunansa da Atatürk. Daidai masu sharhi ka ganin kalaman na Firaminista Erdogan na ƙara tsananta gabar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ƙasashen suna cikin takun saƙa tun ƙara tsanantar rikicin da ke tsakanin Falasɗinawa da kuma Isra'ila. Kana shugaban ƙasar na Turkiyya ya ƙara mayar da zazzafin martani akan Firaministan na ƙasar Isra'ila, inda ya aina masu cewa Ƙudus 'yanci ne na dukkanin musulmi, sannan kuma Ƙudus mallakin musulmai ce. Firaminista Netanyahu ya ayyana cewa ya nemi gwamnatin Turkiyya ta miƙa masa rubutun Silver Epigraph, sai dai gwamnatin ta ƙasar ta Turkiyya ta ƙi amincewa da buƙatar ƙasar ta Isra'ila. Duk da Isra'ila ta yi wa ƙasar Turkiyya tayin ta zaɓi duka abin da take buƙata domin a bata, amma shugaban ƙasar na Turkiyya ya nace tare da ƙin cewa ƙasarsa ba za ta ɗauki abin da ya kasance gadon mallakin musulmai na daular Usmaniya, wato Silver Epigraph, wani babban rubutun Ibraniyanci, ta miƙa shi ga waɗanda aka ayyana a matsayin masu zubar da jinin Falasɗinawa. Recep Tayyip Erdogan ya ayyana cewa muna sanar da ku cewa ku waɗanda jinin Falasɗinawa mutum 65,000 ya rataya a kan wuyanku, ku sani cewa rubutun Silver Epigraph mallakin tarihin Usmaniya ne, saboda haka ba za mu ɗauka mu danƙa shi a hannun masu zubar da jini ba. Sannan ku kwana da sanin cewa yankin Ƙudus daraja ce, sannan Ƙudus kima ce ga dukkanin al'ummar musulman duniya, kuma za mu ci gaba da fafatawa har sai mun tabbatar da cewa ƙasar Falasɗinu ta kuɓuta daga hannun yaku Yahudawa. Yayin bikin Teknofest, Firaministan na ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya gabatar da wata sabuwar fasahar tsaron sararin samaniya na Iron Dome tare da jagorancin waɗansu motoci guda 47, inda a cikin taron aka jiyo shi yana furta cewa ƙasar Turkiyya tana daga cikin manyan ƙasashe guda 10 masu samar da manyan jiragen yaƙi daga zane zuwa zahiri, sannan ƙasar tana cikin jerin ƙasashe guda uku masu samar da fasahar jirage marasa matuƙa. Sannan a halin yanzu ƙasar Turkiyya ta shiga jerin ƙasashe masu amfani da fasahar nan ta AI, wato Artificial Intelligence, domin ci gaba da sana'anta ƙera manyan jiragen ruwa tare da abubuwan zamani marasa matuƙa.